Ƙasar Isra'ila ta shiga tashin hankali da ta jima bata shiga ba, saboda kashe mata sojoji da aka yi guda uku bisa kuskure, wanda 'yan uwansu sojoji suka kashe su, wanda a yanzu haka ana can Tel Aviv ana zanga-zanga bisa sakamakon wannan kashe wanda aka yi bisa kuskure. Ko ya aka yi wannan abin ya afku na kashe wa'innan sojoji bisa kuskure daga hannun sojoji 'yan uwansu? Wa'innan sojoji dai su ne sojojin da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suka yi garkuwa da su tun 7 ga watan Oktoba, wanda ita ƙasar Isra'ila take ta fafutukar ganin ta wato ainihin ceto su. Abin ya faru ne a yayin da ake cikin gwabza faɗa tsakanin 'yan gwagwarmayan Falasɗina da sojojin Isra'ila, yayin da sojojin gwagwarmayan Falasɗinawa suka musu wato ainihin wata dabara, a inda suka yi zaton cewa 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka kashe, ashe 'yan uwansu suka kashe. Kamar da BBC da Hausa ta rawaito labarin yanzu, a inda ke cewa sojojin Isra'ila sun ce sun kashe uku daga cikin 'yan ƙasarta wanda 'yan gwagwarmayan Falasɗina ke garkuwa da su a Gaza, bayan da suka yi tsammanin cewa mayaƙan na wato ainihin gwagwarmayan Falasɗina ne, ashe 'yan uwansu ne aka sako su, kuma suka basi wata wata ba suka harbe su, sun yi zaton cewa 'yan gwagwarmayan Falasɗina ne. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila, wato Daniel Hagari, ya ce an kashe mutanen ne a garin wato ainihin Shija'iyya da ke wato ainihin arewacin Gaza. Wato ainihin Mr. Hagari ya ce rundunar sojin Isra'ila ta ɗauki alhakin abin da ya faru, ta kuma ƙaddamar da bincike kan lamarin. Ya ƙara da cewa tun dai aka mayar da gawawwakin mutanen wanda aka kama a garin wato ainihin Cape Boss, wanda yake cikin wato ainihin ƙasar ta Isra'ila. Fiye da mutane 100 ne har yanzu wato ainihin 'yan gwagwarmayan Falasɗina ke garkuwa da su a Gaza bayan kama su a harin 7 ga watan Oktoba. Babban burinmu shine gano inda mutanen suke tare da wato ainihin mai da su Isra'ila. Muna so mu gano su tare da cewa mun mai da su Isra'ila, in ji wato ainihin ministan. Wannan shine ake kira ƙaiƙayi ko makan mashekiya, domin duk wanda ya gina ramin mugunta to zai faɗa. Wannan su ne ake cewa suna da ƙwarewa a wajen yaƙi, to amma kalle da barbarun da ake amfani da su wajen wawantar da tunaninsu ba tare da sansani ba. Ko shakka wannan abin kunya ne ga ƙasar ta Isra'ila, ta ma sake kunyata a duniya sakamakon irin wannan abin da ya wakana. Wace irin dabara ne da wayo wa'annan 'yan gwagwarmayar suke da shi ne wanda har ya fi na ƙasar ta Isra'ila? Mutane suna ganin wannan ba wani abu ne face taimakon Allah ne da addu'o'in musulmi gare su. Yanzu haka dai ana can ana zanga-zanga, zanga-zanga ta ɓarke a can Tel Aviv, babban birnin ƙasar ta Isra'ila, bayan bayanin labarin. Tuni dai wasu makusantan shugaban Amurka suka sanar da buƙatar gwamnatin na zama a kan tebur domin cimma yarjejeniyar matsaya ta abin da ya shafi masayar wato ainihin fursunonin. An zargi ƙasar Isra'ila da wato ainihin kashe 'yan jaridu saboda ɓoye dukkanin ta'asar da take a duniya ta fuskan kashe wato ainihin Falasɗina, musamman 'ya'ya mata da kuma wato ainihin yara ƙanana. Wanda daga cikin hikimar kashe 'yan jaridun shine su ba da wato ainihin damar rufe labarin abin da zai riƙa biyo baya, saboda bayyana abubuwan da suke na ta'addanci a duniya ya bayi ga ƙasashen ma da suke wato ainihin goya musu baya sun dawo daga rakiyar su saboda ta'addancin yayi yawa, kama daga irin ƙasar Faransa, kamar yadda labarin ya zo daga wato ainihin wani shafi, kamar yadda ake cewa ga yadda lissafin yake. 'Yan jarida su ne wato ainihin a sahun farko kuma a gaba wato ainihin gurin nuna wa duniya irin kisan kiyashin da Isra'ila ke yi da kuma wato ainihin danniya da take yi wato wa Falastinawa a zirin Gaza. Wannan yasa da yawa ƙasashen duniya suka wato ainihin dawo daga rakiyar ƙasar ta Isra'ila. Abin ban mamaki daga cikin har da ƙasar Faransa da Italiya da Jamus, wanda a karan farko su ne gaba wajen wato ainihin baiwa ƙasar Isra'ila gudunmawar makamai domin ta yaƙi Falastinawa. Kazalika 'yan jaridu su ne kan gaba wajen nuna irin gagarumar nasarar da mayaƙan gwagwarmayar Falasɗina ke samu akan wato ainihin sojojin Isra'ila ta hanyar yada hotuna da bidiyoyi masu muni irin yadda suke ƙona tankoki da masu tarin yawa. Su kuma waɗannan bidiyoyin suna da matuƙar tsarin wato ainihin tasiri wajen ƙara jefa tsoro da razani ga wato ainihin sauran sojojin waɗanda sun san ba wato ainihin makawa su ma mutuwa za su yi, wato sun san tabbatar da cewa ba makawa su ma mutuwa za su yi. Waɗannan abubuwa ba ƙaramin illa ba ce wato gare su.
Shi yasa suka ɗauki matakin kashe wa'innan 'yan jaridun. Don haka yanzu babu wata wato ainihin mafita ga wato ainihin ƙasar Isra'ila wajen guje wannan ƙazamin abubuwan face hallaka 'yan jarida da jefa tsoro a cikin zukatansu ta hanyar jaddada wato ainihin abubuwan da suke na ta'addanci a kansu. Wanda yin hakan ga Isra'ila zai sanya wa 'yan jaridun tsoron yin aikinsu yadda ya kamata, ba za su iya samun damar gabatar da ayyukansu yadda ya kamata ba. Tun daga fara yaƙin kawo yanzu Isra'ila ta kashe 'yan jaridu kusan 100, wasu ma har da iyalansu take kashewa da zummar hana su bayyana wa duniya gaskiyar lamari. Su kuwa wato ainihin a nasu gefen 'yan jarida sun ce babu gudu babu ja da baya, sai dai a kashe wato ainihin tsohuwa kan daddawarta. Wannan barazanar ba za ta hana su bayyana wa duniya hakikanin zaluncin da suke yi ba. A gefe guda kuma an samu labarin cewa ƙasar Isra'ila ta kai wa wani zakakurin ɗan jaridan mai aiki a tashar Al Jazeera hari, harin da ya jikkata ɗan jaridan mai suna wato ainihin Wa'il. A cikin sabon jawabi na wato ainihin shugaban gwamnatin Falastinawa Abu Ubaida ya ba da sanarwa cewa sun tarwatsa tankoki ta wato ainihin ƙasar ta Isra'ila wanda ya kai 100 a cikin kwana wato ainihin 5 kacal, wanda wannan babban hasara ne gare su. Wannan da yaƙi ana ci gaba da wato ainihin gwabza tsakanin su, amma sai dai lamarin kamar yadda kuka sani yau wato ainihin yakan zo a yadda suke so, wasu lokuta kuma yakan zo musu a yadda ba sa so. Amma ya fi zuwa musu a yadda ba sa sandan ba sai tsammanin za su tarar da irin wannan wato ainihin tarjiyar ba. A gefe guda kuma an samu labarin sun sanya wato ainihin makudan kuɗaɗe dala 400,000 ga dukkan wanda ya ba da bayanin sirri game da maɓoyan shugaban gwagwarmayar Falastinawa Muhammad Sinwar, wanda hakan ya ba mutane mamaki. Kenan duk abin da suke takama da shi na technology da kuma gano sirri na bayanan da ke ƙarƙashin ƙasa ko wani abu makamancin wani ya tashi a banza kenan, tunda har suna neman taimakon 'yan Falastina tare da kuɗi. Ya nuna gajiyawarsu da kuma kasawarsu wajen cimma manufarsu, kuma abubuwan da aka daɗe ana yaɗawa a duniya game da su ƙarya ne, domin har zuwa yau wajen kusan wata 3 sun kasa cimma abin da suke so su cimmawa. Wannan alama ne da yake nuna cewa su ba kowa ba ne, kuma alama ne da yake nuna cewa in kura na maganin zawo ta yi wa kanta mana. Dukkanin ƙasan da suke dogara da su wajen tsaro da kuma samun mafita ta fuskan arziki, alama ya nuna cewa babu wata wato ainihin nasara tare da su, ko babu wato madogara tare da wa'annan, domin ba su iya kare kansu ba, bare su wato ainihin kare wata ƙasa ko al'umma. Lokaci ya da ya kamata al'umma musulmi su cire tsoro a ransu game da wa'annan mutane, su fito hoha fili su goyi bayan 'yan uwansu domin ganin ƙarshen abin da suke yi na tozarci da wulaƙanci wanda ya wuce wato ainihin tunanin ɗan adam. A wata bayani kuma da ya fito daga wato ainihin bakin mai magana da yawan sojin Isra'ila, ya gargaɗi ƙungiyar ta Hezbollah a inda yake cewa idan bata daina harbo mana rokoki ba, to za mu ɗaukar mata mataki irin na Gaza ta hanyar shigar da sojoji ta ƙasa domin mu kawar da su. Amma dai mutane suna ganin wannan magana ce kawai, domin kuwa ai ba ku gama da wancan ba, bari ku iya kawar da wa'innan. Sannan sun sake nuna takaicinsu bisa yunƙurinsu na ƙwato fursunoninsu a hannun 'yan gwagwarmayar Falasɗina, a inda suke cewa ƙoƙarinmu na ƙwatar fursunoninmu da ƙarfin soja ya haifar mana da mutuwar sojoji da dama, amma za mu ƙwato su koda ta hanyar diflomasiyya ne. Ma'ana za mu bi hanyar lalama domin ganin mun kuɓutar da 'yan uwanmu daga hannun 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa. Sannan sun sake koka kan cewa har yanzu 'yan ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa suna da ƙarfi sosai, muna tsammanin mun raunata su amma da sauransu. Mai magana da yawun sojin Isra'ila ya ba da jawabi. A gefe guda kuma Amurka ta baiwa Isra'ila dama ci gaba da kai hare-hare a zirin Gaza. A nan gefe guda kuma su kuma wato 'yan gwagwarmayar Falasɗina sun mai musu da martanin cewa to wannan su ma wata dama ne da suka samu domin ci gaba da sheƙi wato ainihin sojojin na Isra'ila, domin kuwa shege kafasa in har ba su daina kawo hari ba, to kuma ba za mu daina kashe wato ainihin sojojinsu ba. Ya rage nasu su zaɓi rayuwar sojojinsu ko kuwa su zaɓi mutuwarsu. Amma ko shakka babu duk sojan da ya zo to ya zama gawa. Wannan alkawari muka ɗauka wa kanmu tun farkon wato ainihin faɗan nan kan cewa duk sojan da ya ratso rankinmu to ko shakka babu da wahala ya koma da rayuwarsa.
Domin kuwa za mu ga bayansa kamar yadda muka ga bayan 'yan uwansa. Wannan shine dai ƙarshen labarin da ya bayyana mana a yau. Insha Allah ta'ala, sai zuwa lokaci na gaba sai ku ji mu da cikakken jawabi game da abin da yake wakana na zanga-zanga a Tel Aviv.